Mashi na rakiya ta Daura. Ga nan ɗauke da launin fari da tsanwa, fari zaman lafiya, tsanwa noma. Ɗauke da hoton maciji da kuma takobin Baya Jidda. Ga nan suna tafe sannan hankali ɗaya bayan ɗaya tsarin wannan hawa na daba ta musamman wanda mai martaba Sarkin Daura ya shirya.
Ina Malam Aminu, ina Malam Aminu? Sadam, ina Malam Aminu yake? Malam Aminu, dawo haka Sadam.
Sarki Alhaji Umar Faruk
Ka hana mun da bidiyo.
Muna jin
Dan ta kai.
Daura, fara zuciya fara aniya. Gashi nan shamaki da baraya hagu da dama ana tafe a bisa tsarin wannan hawa na kasaitacciyar daba a wannan rana 30 ga watan Mayu shekara ta 2020. Gashi nan sarkin tambura na tambura, sarkin zagi riƙe da sandar girma ta mai martaba sarki. Ga mai martaba sarki na riƙe da takobin Baya Jidda, wadda Baya Jidda ya zo ƙasar Hausa da ita. Gashi ne ya iso wannan babbar rumfa, ya daga ya jinjina wa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya domin murna da taya shi farin ciki kammala watanni 96 lami lafiya. Gashi ya dawo gida cikin aminci, cikin nasara. Mai martaba Sarkin Daura, sarkin musulunci, sarkin adalci, jagoran tushen mulkin Hausawa. Gashi nan sarkin lema riƙe da lema mai launin koriya da ruwan gul. Akwai yanki ƴaƴanki ne, akwai mai girma ɗan makwayan Daura, akwai mai girma turakin Daura, akwai mai girma masanin Daura, akwai mai girma kankaran Daura. Tawagar mai martaba Sarkin Daura domin taya ubanmu, abin alfaharinmu, shugabanmu bayan jida na biyu, mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari. A sarkin tambura nan na tambura. Alhamdulillah, jama'a ana roƙo wannan takarda su takwari. A yi haƙuri da mu a bisa yanayin da aka same mu. Mun san wannan al'amari da kasance al'amari ya taso na hidimar al'umma. Mun san soyayya ce, ƙauna ce, amincewa ce duk ta kawo haka. Muna fatan jama'a za a yi haƙuri kuma.
Yanzu haka kuna iya kallon isowar mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Malam Aminu.
Za a ba sauran hakimai su kawo tasu kamar yadda aka tsara. To har yanzu dai mu ba ma ganin mai ke zuwa, mai ke zauwa tsakiyar filin nan domin mu sanar da al'umma da suke a nesa. Kuma akwai manyan baƙi, shugabannin gwamnati da sarakunan gargajiya wanda suna zaune a cikin wannan babbar rumfa domin ganin yadda wannan kasaitacciyar daba za ta gudana a wannan rana mai albarka. Akwai mai girma shugaban ƙasar
Cika kwari ta batse. Kuma mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman shi ma ya samu zuwa wannan gagarumin daba da ake yi kamar yadda kuke gani. Yanzu hakimai ne za su fara zuwa domin kawo gaisuwa ga shi mai martaba Sarkin Daura da kuma tsohon shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari. Abakar, ya garin?
Wannan hawa ne da nuna kwarjini da martaba na wannan gida na sarauta. To ga dukkan alamu dawakan zage ne suke wucewa. Ga dawakan zage nan guda 12. Doki na farko doki ne da ke da sirrin baya jidda wanda ya zo da shi ƙasar Hausa. Sirri na biyu ga shi nan dawakan zage kowanne ya tara masa ado domin nuna kwarjini da ƙasaita ta wannan gida.
Wallahi.
No problem. Ba speeches ba. Amma shi ga shi dai shi ya zo daga can sama.
Wannan dai shine dandalin Kangiwa na ƙofar mai martaba Sarkin Daura a jihar Katsina kamar yadda kuke kallo, kuma ga wurin nan ya cika ya yi makil inda ya samu halartar zababben gwamnan jihar Katsina Dr. Malam Dikko Umar Radda da kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, wanda saboda shi ne ake yin wannan daba kamar yadda kuke gani. Za ku iya hango shi ga ya can a babbar runwa, tare da shi akwai zababben gwamnan jihar Borno Muhammadu Umara Zulum da wasu daga cikin wanda suka yi gwamnati tare. So yanzu dai tawagar mai martaba Sarkin Daura ta iso wannan fili, kuma sauran hakimai ne za su na wannan masarauta za su zo su riƙa kawo gaisuwa ga shi mai martaba sarki kamar yadda kuke gani.
Ka san jiya faɗuwa na? Zuwa. Zahi, an mace. Ga riga wannan abun ga wane ne? Wani makon ya taimake ni ya cike mani, ya cire man takalmi. Ashe wai haka ake in ka samu abin nan.
So har yanzu dai muna kirdadan ita wagga tawaga. Wuri fa yayi wuri daɗa.
Wai mai martaba sarki an sauke shi. Sarkin Katsina ya sauka ya shiga.
A nan ma kuna iya hango wata babbar tawaga ta taho daga, za mu iya ganin mai wannan shugaban jam'iyya na APC na ƙasa, Abdullahi Adamu, shine tare da 'yan tawagarsa suke fitowa kamar yadda kuke gani.
A tare da shi akwai mai magana da yawun shugaban kasa, Malam Garba Shehu, kamar yadda kuke gani a cikin wannan mota da kuke gani a halin yanzu wadda ta zo. So wuri dai yayi wuri, muna jiran isowar tawagar hakimai wanda za su zo su kawo gaisuwa ga shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Malam Muhammadu Buhari, da za ku iya hango.
Yana ciki wallahi. Muna ji gari. Yana cikin mota. Wallahi sai ba ta yi.
Ya san abin da zai faru. Eh, ni ma wallahi na san abin da
Ba kaɗan ba ne motocin nan ake hawan gani a wannan wurin. Ba wani kaɗan. Motocin nan ne kawai shi ne suka ɓata wuri, amma ake hawan gani a wurin.
Na maka magana a mutuncin koma baya.
Nan ya yi kaɗan, ba su da premises da stadium suka yi taron da ya yi saboda motocin da
Wannan motoci sun kashe wurin.
A'a, da stadium aka yi,
Kai kuma za gaba.
Da komai
Nan wurin bai kamata a ce an sa mota a nan. Saboda dawaki su samu hanyar. Za ka ce kamata ya sa bayan wannan.
Ya zo nan ya bani ɗan Musa. Jaka ya hau magajin gari ya hau.
Sai kuke gani tawaga ce ta hakimai take ta wucewa wannan wuri, suna kawo gaisuwa ga mai martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari da kuma sabon gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda, kamar yadda kuke gani a wannan kafar sadarwa ta Mobile Media Crew. Ni Abdulrashid Musa da Aminu Abakar da Sadan Umar mu ne muke kawo muku wannan rahoto na hawa a wannan gagarumar hawan daba kai tsaye kamar yadda kuke gani a nan cikin garin Daura, a ƙaramar hukumar Daura da ke garin Katsina. Malam Aminu, ka zo kai maintaining nan gurin, kai maintaining nan ka samu, a'a sai ka riƙa kula da shi, ku maintaining nan wurin nan, kai maintaining nan. Tawagar Sardaunan Daura ce kuke gani take isowa a wannan wuri da kuke gani wanda muke tsaye a yanzu. Kowa ya zama serious, ka gane lokacin da
Gaskiya bari raba nan in na ga wannan kyamarar ina ita kai ya
Kai haƙuri
Eh, kace
So wuri fa ya yi wuri kamar yadda kuke kallo a wannan dandali, kuma a ga mai martaba Sarkin Daura nan kamar yadda kuke kallo a tsaye yana amsa gaisuwa.
So a wannan dandali, kamar yadda kuke gani, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari shine ake ma wannan daba. Kuma kamar yadda kuke gani, mai martaba Sarkin Daura yana tsaye yana Sadam, ina zuwa? Aha. In dai an tashi wurin mota kawai za mu haɗu.
Suna zuwa suna bugun mutane da Allah.
Tawagar Ɗan Buram ɗin Daura ce kuke gani a halin yanzu take isuwa wannan wuri da kuke gani a halin yanzu.
Tawagar Ɗanburan ɗin Daura ita ce take wucewa, kuma Ɗanburan ɗa ne ga mai martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar. Inda za ku iya gani kowa ga nan ya yi kwalliya ya caɓa ado, ana ta taya tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari murna ta ya gama mulkin Najeriya tsawon shekara 8 lafiya kuma ya dawo gida lafiya. Ɗaha Ɗanburan shine yake tahowa a halin yanzu, kuma shine tawagar shi ce take tahowa kamar yadda kuke gani.
Barka da sudi Baba Audu.
Har yanzu wai abinda ake cewa kunnuwan ne amma gangan jikin na baya. Kamar yadda kuke gani dai ga tawaga nan dandazo ta taho ta shi Ɗanburan ɗin Daura. Ga yanan al'umma sai daga hannu suke suna nuna jin daɗi. Daga tawagar Ɗanburan ɗin Daura sai Ɗan Madamin Daura, wadda ita ce nake hangowa kuma tana tahowa a wannan dandali. Ɗan Madamin Daura shine kuke gani yake tahowa a da tawagar shi kamar yadda kuke gani shi ma. Ɗan Madamin Daura hakimin Tuburkul Alhaji Haro Musa Haro shine yake tahowa da tawagar shi kamar yadda kuke gani. Shi ma ko babu komi tawagar tashi an saba ado, kana iya ganin
Dama ba nan nake ba. Dama ba nan nake ba.
Tawagar Ɗan Madamin Daura hakimin Tuburkul Alhaji Musa Haro shine tawagar shi take wucewa kamar yadda kuke gani.
Kamfanin kafar sadarwa na Mobile Media Crew shine ɗauki nauyin yake kawo muku wannan hawan daba kai tsaye kamar yadda kuke kallo a bisa wannan feji namu, wanda ya shahara wurin kawo muku ingantattun abubuwa wanda suka shafi al'amuran rayuwa, wa'azi, faɗakarwa, harkokin siyasa da dai sauransu.